Wanda bai samu damar ya je dutsen Arfa ba, idan ranar Takutaha ya hau dutsen Dala, za a ba shi lada ne kamar ya je wato dutsen Arfa. To wannan shi yasa mutane suke tafiya a ranar Takutaha su je su hau kan dutsen Dala. Idan ka je kai kiransa, in yana aljanna zaka ji shiru, idan yana wuta zai ansa. To idan ka je sai ka kurma, zaka sa bakinka a ƙofar rijiyar kai kiran wane da kyau, to zaka ji ansa kowa ta tafi har cikin rijiyar. To idan ka ji ya ansa, to yana wuta, in ka ji bai ansa ba, yana aljanna.
Tahir Adamu Baba Impossible, za mu so mu ji menene ake yi a irin wannan rana ta Takutaha.
To ita ranar Takutaha wato a tsari an samo ta ne tun bayan bayyanar addinin Musulunci. Malamai suka zo da maganar an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a 11 ga watan daren 12 ga watan Rabiul Awwal, sai kuma daren 19 ranar ne ranar suna. To ranar da aka yi ambace shi da sunayensa. To a tsarin Musulunci bayan an zo a zamanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, sai malamai da suka faɗi wannan rana, to salloli guda biyu muke da su. In an yi sallar azumi a ce kiranta sallah karama saboda godiya ga Allah. In an yi sallar layya ita kuma wato sallar hajji ita kuma a kiranta sallah babba saboda ana yanka. To dukkansu ana shigulgula. To da wannan ta zo kuma sai mutane suka fita tun da zancen annabi ake yi, sai suka dinga takuta ha sadaka ta annabi, takuta ha, sai gari ya ruɗe a wannan rana ana yi. Sai Shehu Usman Dan Fodiyo ya tambaya ce me ake yi ne? Sai suka ce, aka ce ai yabo suke yi ga annabi, suna murnar yau ranar idi ce ta ranar sunan annabi. Sai ya ce ku tai takuta, ma'ana wato takuce, ranar takuce. Ya ce ku tai takuta, wato ranar takuce. To da suka ji takuta nan shine suka to suna takuta ha, takuta ha, takuta ha, takuta ha. To daga nan sunan kalmar takuta ha ta fara. Wato su rana ce ran da aka yi wato kwana 7 da haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam ranar suna. Abubuwan da Hausawa sukan yi a wannan rana irin na sallah ne, sai dai su sadake sadake sun fi yawa. Za a yi abinci a rarraba, za kuma a yi wato yabo, wanda ya iya yabo zai zo yi waƙoƙin yabo, makafi da malamai sukan zo su zauna su yi yabo, ana ba su sadaka ta kuɗi. Wato rana ce ta sadaka, rana ce za a yi ado, rana ce da ake yi kambama ranar da niyyar a wato sunan manzan Allah. To waɗansu sarakuna kuma sai suka mai da ranar yadda ake hawa a ranar sallah karama da sallah babba, sai suka yi kiran da wannan sallah sallar gani. Alal misali a Gumel da Daura da Katsina duk suna yin wannan, wato girmama wannan rana, sarakuna su yi hawa, a yi hawan dawaki, a yi abinci, a fita gari. To yanzu kuma lokacin da maulidi ya zo, ake yin maulidin manzala sallallahu alaihi wasallam na haihuwa da na ran suna. Akan tafi dutsen Dala, a tafi aje a hau wato dutsen Dala a wannan rana ta ranar Takutaha. Wato cewa aka yi wanda bai samu damar ya je dutsen Arfa ba, idan ranar Takutaha ya hau dutsen Dala, za a ba shi lada ne kamar ya je wato dutsen Arfa. To wannan shi yasa mutane suke tafiya a ranar Takutaha su je su hau kan dutsen Dala. Akwai kuma labari wanda yake na tarihi wanda ba sahihi ba ne, wanda aka ce da Allah ya yi nufin a Kano ma za a yi maka. Annabi da sallallahu alaihi wasallama ya zo yana sallah akan dutsen Dala, sai wata karuwa da baƙar kariya suka girma ta gaban sallarsa. Wannan sai ta sa ya naɗe shimfiɗarsa ya yi gabas. To bai tsaya a ko'ina ba sai da ya je ɗakin Ka'aba a Makka. To a can ne ta zama Ka'aba, da a nan Kano za a yi. To idan an je hakan ma nuna wa mutane cewa ga wurin da annabi ya sallah. Amma wannan maganar ba sahihiya ba ce. Sannan akwai wata rijiya tana nan har yanzu, rijiyar kare kukanka a kan dalan take. An ce idan munaka ya mutu, idan ka je kai kiransa, in yana aljanna za ka ji shiru, Idan yana wuta zai ansa. To idan ka je sai ka kurma, zaka sa bakinka a ƙofar rijiyar, kai kiran wane da kyau, to zaka ji ansa kowa ta tafi har cikin rijiyar. To idan ka ji ya ansa, to yana wuta. In ka ji bai ansa ba, yana aljanna. Waɗannan abubuwa su ne abubuwan da ake yi, amma dai mafiya yawan abubuwan da aka yi shine za a yi sadake-sadake, a yi yanke-yanke, an fi yanka wato kaji ga yara, kuma agwagwa aka fi yankawa. Akan sai wa yara agwagwa a ba su su yanka, kuma akan sai musu kaza da 'yan shida a ba yara. Iyaye kuma akan sai musu kaza su yi abincin maulidi, wato abincin takuta. Wannan shine irin abubuwan da ake yi a ranar takuta.
Kamar wani jan hankali za a yi watakila masu fitowa an jima zagaye?
To, wannan baya cikin tsarin addinin musulunci. Gaskiyar magana, za ka iya nuna farin cikinka ba tare da wato ka yi abin da kuma ya keta wa shari'a ba. Maulidin nan yanzu da ake, waɗansu a fahimta su bai ma kamata a yi ba, saboda sun ce annabi bai yi ba, wasu sahabbai ba su yi ba, waye bai ba a fahimta su. Waɗansu kuma suka ce a ko annabi ya yi ko annabi bai yi ba, ya kamata a yi a girmama shi. To akan haka aka taho shekarar 1000 da suka wuce, malamai sun rabu gida biyu. To tun da aka taho haka tsakanin masu a yi maulidi da wanda ba a yi maulidi, to kamata yi waɗanda za su yi maulidin su tsaya kan irin abubuwa da wato shari'a ta yarda da su. Ma'ana karance-karancen alkur'ani da suke yi, waƙoƙin yabon annabin da ake yi, wato sadake-sadake da ake, da abinci da ake yi, da abubuwa, wannan ba wanda zai ce haram ne a musulunci. To amma yadda ake fitowa babu shakka ya saba addinin musulunci. Wato a fito a tarewa mutane hanya, a yi ta yin abubuwa. Kaga wato akwai wato har akwai inyamuran ma'aiki su yi shiga inyamuri, wato wasu ne inyamuran ma'aiki. Akwai 'yan daudin ma'aiki su yi shigar ta ɗaura zani su fito, wasu ne 'yan daudin ma'aiki su fito suna yawo. Akwai irin waɗannan, ba daidai ba ne irin wannan. Ko kuma a dinga tafiya mata da maza rukuni rukuni, ana yin kaɗe-kaɗe, ana yin raye-raye. Wannan ya saba da abin da shi manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Don haka abin da malaman nan suka tsaya a kansa, a kwana a wuraren karatu ana yin yaban annabi, ana dala'ilu, ana ishiriniya, ana faɗan mujizozin annabi, garin Allah ya waye a yi addu'a a tashi. Wannan shine abin da ya fi kamata a yi. Amma wannan zagaye baya cikin tsarin addinin musulunci, ba kuma ya cikin tsarin a maulidi. Kuma yadda aka hana na lako saboda waɗansu abubuwa da suka faru, babu shakka in suka ci gaba da yin waɗannan abubuwa, hukuma ma za ta hana, saboda abin da ake yi ya wuce mai sharin, ya kuma tashi daga addini, ya kuma koma wato akwai batsa. Ko ana so ko ba a so, mu ne masu maulidi, mu mun gaji maulidi, mu muna yin maulidi, mu muna halartar maulidi, ko muna cewa ai maulidi. Amma wannan abin da ake yi na zagayen nan da abubuwan da ake yi na fitsara ya saba wa addinin musulunci, ba maulidi ba ne, ba maulidi ba ne, ba maulidi ba ne.